Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a sabon shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV. Sunana Abdulkarim Umar. Shirin Siyasa a Yau ya dira a herkwatar jam'iyyar PDP, inda tawagar majalisar dokoki ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar, Honorable Adamu Aliyu Gumi, ta kai ziyara ta mubaya'a da jaddada goyon bayanta ga shugabancin sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, wato Dr. Jamilu Jibo Magayaki. Ga dai jawabin shugaban wannan tawaga, Honorable Adamu Aliyu Gumi.
Majalisa domin taya juna murna, don juna ne za mu taya murna, don rashin state chairman a jiha ba ƙaramin ƙalubale ne gare mu. Mun je ne mu taya ka murna a madadin majalisa bisa ga shugabanci da Allah ya baku. Allah ya zaɓo mana ku matsayin shugabanni na wannan tahiya ta mai albarka, ba don komi ba, don ganin yadda wannan tahiya tamu ta taɓarɓare, musamman abin da ya shafi fati. Don fati mu na jihar Zamfara ya taɓarɓare, babu abin da ake saboda kuma rashin shugabanci. Shi ya dalilin taɓarɓare wannan fati. To alhamdulillah, yanzu Allah ya kawo muna shugabanni da muna kyautata su, insha Allah za su yi tsaye tsayin daka su ga wannan tafiya ta ci gaba. Gwamnatin jihar Zamfara sun goya mata baya, ita ma ta gudanar da ainihin ayyukanta yadda ya kamata.
Bayan kammala jawabin sa ne sai aka gayyato ɗan majalisa mai wakiltar Anka, wato Honorable Rilwanu na Gambo, inda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Canji da Allah ya kawo mana, canji na jagora na jam'iyyar ta PDP, wanda ya cancanci mu Allah godiya ƙwarai da gaske, domin mun daɗe muna ta jiran wannan lokaci, sai yanzu Allah ya kawo shi. Kuma alhamdulillahi, da Allah ta shi kawo mana shugaba, Allah ya kawo shugaba mai natsuwa, mai mutunci, kuma wanda ya san tafiyar siyasa, kuma wanda muna da yaƙini cewa insha Allah, da yadda Allah za a yi tafiya ta adalci, kuma da yadda Allah duk wanda ya kamata a ba girma ne za a ba shi girma ne insha Allah, domin mun san zari'ar da mai girma shugaban jam'iyya hito, muna da wannan yaƙini. A mai girma shugaban jam'iyya, mun ji dukkan bayananka, kuma mun ji ajandarka, kuma alhamdulillahi dukkan ajandarka da ka tsara muna baka tabbaci cewa muna tare da ita, kuma muna bata goyon baya. Kuma alhamdulillah mu masu biyayya ne ga shugabanni na jam'iyyar PDP tun daga matakin mazaɓu har zuwa local government har zuwa jiha. Hakika muna tabbacin cewa ba wani ɗan jam'iyya wanda ya fi ƙarfin jam'iyya, kowane ne kuma kowa aka ce. Dukkan muna mun samu wannan matsayi ne sanadiyar jam'iyya. Mun yi ta faɗi tashi domin mu zamo, amma tare da taimakon Allah da taimakon waɗannan shugabanni da ka iko, buƙatar mu Allah ya cika ta.
Daga nan sai aka gayyato shugaban jam'iyyar PDP, Honorable Dr. Jamilu Jibo Magayaki, inda ya yaba wa majalisar dokokin jihar Zamfara kan wannan ziyara ta kawo mashi, ya kuma yi alƙawarin cewa zai ciyar da jam'iyyar PDP a gaba da kuma yin alƙawalin tahiya da kowa bai ɗaya.
PDP! Power! Power! PDP! Power! PDP! Hakika dole in fara wa da jinjina da irin karamci da na samu daga majalisar dokoki ta jihar Zamfara. A tun lokacin da aka mana wannan matsayi, na samu kira da 'ya'yan wannan Majalisa babu adadi. Akwai wanda sun kira sau ɗaya, wasu sun kira ma ba ɗaya ba biyu ba. To, ina godiya a madadin State Working Committee da wannan karamci da kuka nuna mana. Kuma wannan ya tabbatar mun da cewa waton Zamfara State Assembly a shirye take ta ba party duk wani goyon baya domin mu ci da wannan jiha da wannan party ta gaba. In Allah ya yarda, za mu yi aiki tare kafaɗa da kafaɗa. A siyasance, kowa ya san mahimmancin wakilai, saboda ku wakilai ne na al'umma. Kuma ita Zamfara an kasa ta kashi 25 ne ko huɗu, ku ne wakilanta. To lalle mu idan muka yi aiki tare da ku kafaɗa da kafaɗa, mu kan mu aiki mu zai zo mana sauƙi in Allah ya yarda. Saboda haka na ji daɗin wannan zuwa, kuma ina roƙon Allah ya saka muku da alheri. Kuma ba za mu yi wasa da wannan dama ba. In Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu ga mun taka da jam'iyyar nan ta tsaye da ƙafafuwanta kuma har ta yi gudu in Allah ya yarda. Hakika jam'iyyar PDP tana neman ceto mai gaugawa. Mataimakin speaker ya yi magana cewa babu wata ƙaramar hukuma da babu rabe-raben kai na 'ya'yan jam'iyya. Kuma na yi imani da Allah, babu jam'iyyar za ta ci gaba ko ta samu nasara idan 'ya'yanta wato suna wawwatse. To, babban aikin da muke da shi a gabanmu shine mu ga mun fara haɗa kan 'ya'yan jam'iyya an zama abu ɗaya in Allah ya yarda. Abu na biyu shine babu yadda za a yi a samu ci gaba ko kuma a samu daidaito a wannan jam'iyyar har in ba mu yi building trust tsakanin leadership na jam'iyya ba da 'ya'yan jam'iyya. Idan duk wani ɗan jam'iyyar PDP yana da yadda ya aminta da cewa wannan jagorancin namu jagoranci ne wanda zai yi adalci ga kowa. Idan mun kai reviving wannan trust ɗin kowa, to za mu samu ko da hukunci muka ɗauka, kowa zai ce lalle wannan an yi shi ne for the interest of the party, ba interest na wasu mutane kaɗan ba. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk abin da za mu yi, mu kwatanta gaskiya, mu kwatanta adalci.
Daga nan sai aka gayyato sakataren jam'iyyar PDP, Honorable Naziru Ibrahim, inda ya gabatar da jawabin godiya.
A ƙarshe muna godiya da kuka samu wannan dama kuka kawo ziyara wannan ofis. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da ku gidajen ku lafiya, kuma ya ba mu ikon ci gaba da haɗa kai domin ciyar da wannan jam'iyya gaba, domin mu samu mai girma gwamna ya tunkari aikin da aka gaba nai, kuma ku tunkari aikin da aka gaban ku, mu kuma mu riƙe muku siyasa sai lokacin zaɓe ya yi, a haɗu a tuƙa a ƙara cin zaɓe da yardar Allah.
To jama'a, duka-duka ƙarshen shirin siyasa a yau kenan na wannan makon. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin kowa da kowa, ɗan uwanku Abdulkarim Umar ke cewa mu haɗu.